Ka danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Na rantse da wanda raina yake hannunsa, na yi mafarki da Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi yana aljanna, kuma aljannan ma yana gaba-gaba. Cewa aka ya huce gaba, in ji wani matashin malami da ya mafarki da Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi a gidan aljanna. Kuma wannan rahamar ya same ta ne a dalilin iyaka na abudu wa iyaka nasta'in da kuma irin gwagwarmayar da ya sha akan faɗinta. Kana kallon Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi kamar ka bushe shi, amma wallahi a aljanna da na gan shi ya cika bulbul abin shi. Ba komai ne ya ja masa haka ba sai da awa ta gaskiya da cijewa akan gaskiya, inda ya ce yanzu kai da kai ne aka yi maka barazana irin wacce aka yi wa Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, da tuni ba zancen nan ake ba, dan da tuni ka haƙura, amma shi kamar fetur suka ƙara masa. Har lokacin da Allah ya karɓi rayuwar Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, kuma ya yi mutuwa irin wacce kowa yake fata ya irinta, ko don dubban jama'ar da ya tara, inda ya ce baya mamaki ko raba ɗayan biyun an yi jana'izar Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi da mala'iku a wajen, dan ba iya mutane ne suka sallace shi ba. Ku dubi tun daga lokacin da aka sanar da rasuwar tasa zuwa 12 dare, al'umma sun cika ƙofar gidansa babu masakar tsinke. Ya dai magantu sosai na irin mafarkin da ya yi akan Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, sai ku gyara zama domin jin jawabin nasa. Amma kafin nan muna roƙon ku da idan wannan shine karan ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗin ku shine zai dinga tabbatar mana duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku.
Na rantse ma da wanda ibusan numfashi ne mafarki da shi. Wannan ramar da ka gani wallahi ya dawo bulbul. A aljannan ma wallahi cewa aka yi shige gaba. A mafarkin da na yi wallahi. Me yayi? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kai kanka ka san wannan dai aya ce ta Allah. Kana kallon abu kamar sauro ka bushe shi, amma sai kafiya akan gaskiya da cijewa akan da'awar gaske. Yanzu in kai aka yi ma barazana shikenan ka tafi, ko ba haka ba ne ba? Daina za ka yi. Allah kar ka sa mana tsoron matsorata mu ma. Kai iyayenka wallahi sai mun ce lam yalid wa lam yulad, kuma iyyaka na abudin nan akan ta muke so mu mutu. Ka je ka duba dan Allah wannan Dr. Idris daga gan shi haka a rame babu kiba zai iya tara wa kansa wannan al'ummar da ya mutu dan Allah. To amma aya ce ta Allah, a daren da aka faɗa ya mutu hanyar gidansa ba masakan tsinki, ƙarfe 2 dare. Ka duba ƙarfe 10 dot ran juma'a ne, kamata in irinmu ne sirrin su an zara ce a bari sai an yi me sallar juma'a domin a tara me, a tara mutane. Amma ƙarfe 10 dot aka ce a tada sahu, ya kaga jama'ar? Ni wallahi zaton da nake wa Allah ma har da mala'iku aka turo. Allah dan a lokacin ni addu'ar da ne da aka ce ya mutu aka ga yan ƙarfe 1 da wani abu na dare, cewa ne ya Allah ka turo mala'iku ai sallar da su. Ka je ka duba wannan dan adam din da izo wajen nan, kai ka san ba mutumin banza ba ne. Dan bid'a dan Allah ya zo, ba munna suka yi ya mutu ba. Annabi ice idan masoya sunna 40 suka yi ma sallah aljannati. Akwai dan bid'a a nan? Dan Allah kaga dan bid'a? Duk jajirtattu ne akan sunna, tsayayyu akan sunna. Su ba munna suka yi ta yi ba, wani har munna ike yi akan ya mutu. To mu jira naku, shi wannan mun gani. Ko da kun cika, ai ba Ahlus sunna ne suka cika ba, shi kuma annabi Ahlus sunna yake, ko ba haka ba ne ba? So da haka kayi ƙoƙari duk yadda za ka yi a rayuwa ka rukunkumu tauhidi, ka rukunkumu manzon Allah. An gane da kansa yake cewa da ni makiyin Allah ne, ba na son manzon Allah, da tuni ya fata-fata da ni. Amma Allah da ya ara dama, dan Allah da ya mutu ya kaje yanda iyaka na abu da ke tashi. Kai ka taɓa jin tashenta kamar haka? Yaron da bai san me iyaka na abu ba ma sai dai a ce ai mai faɗa iyaka na abudin nan makiyin manzon Allah, ka ji fa ƙarya.
Ka ce mai iyaka na abudu, kuma ka ce mai maƙiyin manzan Allah. Tufka da me? Warwara. Malamai, ku bi Allah, ku bi manzan Allah. Babu wani gata a rayuwarka da zai huce biyayya da Allah da ƙaunar manzan Allah. Akan daidai fa, ba a waƙa ba. An gane malam.
To wannan kenan. Muna addu'ar Allah ya ji kan Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, ya sada shi da manzon Allah, ya sa aljanna ce makomar mu da mu da shi baki ɗaya. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta dai da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.
Ka ban takaici har ma na kasa bacci. Ahlari ma yayi zancen ba zama balle sakewa, sai lalura in ta kama ƙila hanya tayi haɗawa. Shi ko hoton wa ya saka har kana wani murmusawa? Wa iza marru bil lagwi, ba batun ma kai tsayawa, sun taho ne don baɗala, ya kamata ka zam wucewa. Rabbi ne ya faɗa da kansa, kanka za ka yi girmamawa, ba batun ɗauka a hoto, wanga shine raunanawa, wanga raini ne gare mu, ba batun na yi wato ainihin saƙayewa. Dubi illar wagga hoto, 'yan comment na ƙarfafawa, kun ce fim babu kyawu, kun ka ce mu yi ƙauracewa, don baɗala ce da mata, kun ka ce mu zamto gujewa. Kai kwa ga ka da kartaginsu, har kana murnar haɗewa, har ka ce fans ɗinsu ne kai, ka ga kayo karkacewa. Ga rubutun kartagin nan, shi da kansa ya ambatawa, murmushi na gama kake yi, don kawai kun yo gamewa. Wagga ba daidai ba ne ba, babu hujjar murmusawa. Ya kamata idan ka gan shi, sai ya ganka kana tsumewa, sai ya ganka kana tsumewa, sai ka ɗaure dukka fuska, sai ka zamto murtuƙewa, ko ka ƙulle masa ciki, kar ka bar shi ya yo sakewa. Ba batun da'awa a nan gun, ba batun da'awa a nan gun, dole ne ka yi ƙauracewa, don da ganganci suke yi, babu zancen saƙayewa. Ƙarfafa su kawai kake yi, yadda shi ya yi ambatawa. Duk rawa da kaga ake yi, duk rawa da fitsarar da ake yi, wagga shi ne ke haɗawa. Bai da kunya ko ta sisi, tarbiyyarmu suke kashewa. Sun yi amfani da kai ne don tsiyarsu su tsarkakewa. Ba batun da'awa a nan gun, ba batun faɗakarwa. Kai wajen nan da kan gansu, ai baɗalar sun ka zo yi. Mu ko in kun zo wajenmu, sai kawai ku yi razanarwa, sai ku ce mana babu kyawu, sai ku gansu, kai ko gashi kun gamewa, kai ko gashi kun gamewa. Ka yi zance tun a baya, ka yi ɗauri tun a baya, yanzu ko ka warwarewa. To salati da aminci kan imamun annabawa. Allah ya shirya mana maluma, Allah ya fahimtar da su daidai.
To wannan kenan. Muna addu'ar Allah ya ji kan Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, ya sada shi da manzon Allah, ya sa aljanna ce makomar mu da mu da shi baki ɗaya. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta dai da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.